بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau za mu yi magana ne akan, ko kuma in ce za mu ci gaba da magana ne akan shakka a adadin raka'a. Mun yi bayani a baya akan shakkan da baya karɓan gyara. Mun cire sallan asuba, muka cire sallan magriba, sannan muka cire raka'o'i biyu na sauran sallolin, isha da azhar da asar. Waɗannan ba sa karɓan gyara. To kaga kenan yanzu in za mu fara magana akan gyaran sallah a shakka, a ɓangaren shakka kenan, to za mu fara ne daga raka'a uku, daga raka'a ta uku kenan. To abin da za mu yi magana akan sa a yau shine, idan mutum ya zama da cewa yana sallah sai yake shakka, shin a raka'a ta uku yake ko a ta biyu? Misali, a raka'a ta uku yake ko a ta biyu? Sannan kuma in ya zama da cewa ya taso daga sujjada na biyu, tunda kamar da muka sani kowace raka'a tana da sujjada guda biyu, to ya zama da shakkan san sai da ya taso daga sujjada na biyu ne sai yake shakka wai a raka'a na uku yake ko a raka'a na biyu. Kenan yanzu tahiyya zai yi ko kuma in ce tashahhud zai yi, inda a fiqhun Ahlul Bait alaihi salam tashahhud muke da shi. To sai in ce tashahhud zai yi ya zama raka'a na biyu kenan yake, ko kuma miƙewa zai yi a raka'a na uku yake bayan ya taso daga sujjada na biyu kenan. To in ya zama da cewa abin da ya faru da shi kenan, to a wannan muhalli abin da ya hau kansa shine zai gina akan cewa yana raka'a na uku ne kenan, miƙewa zai. In ya miƙe ya gina akan cewa raka'a na uku yake, to kaga zai miƙe. In ya miƙe sai ya ƙaro ɗaya, sai ya zama ya cika huɗu kenan. To yanzu tunda ya riga ya cika huɗu, to sannan kuma ai akwai tsammani yana yayi kokonto a cikin sallarsa, shin biyu yake ko uku? To yanzu sai shari'a ta bashi wani menene ake cewa garabasa, ko kuma ta bashi wani dama, ta bashi wani chance, take cewa to yanzu tunda kayi shakka a na biyu kake ko a na uku, ta iya yiwa, tunda ba sani ba, ta iya yiwa a na biyun kake a hakika, ta iya yiwa kuma a na uku kake a hakika. Wannan duk muna magana ne bayan mutum yayi sallama kenan, ya gina akan cewa a raka'a ta uku yake, zai tashi ya karo raka'a ɗaya, sannan sai ya zauna ya yi sallama. To ya kammala sallah. To a yanzu shine muke magana bayan ya kammala sallan kenan, ya karisa. To sai shari'a take ce masa to yanzu zai iya yiwa a hakika raka'a a na biyun kake, sai kuma iya yiwa a hakika a na uku kake, to ba sani ba. To yanzu saboda magance, saboda rufe wannan ƙofa din, sai shari'a take ce masa to yanzu bayan ya kammala sallah din, abin da ya hau kansa shine zai tashi ya zo da abin da ake cewa raka'atul ihtiyat. Zai zo da raka'a na ihtiyat. Wannan raka'a ta ihtiyati raka'a ɗaya ne za a yi, tun yanzu ya shakka ne akan na uku ne ko na huɗu. To kaga kenan in a raka'a na uku yake a hakika, dama ya tashi ya zo da ɗaya, sallansa ta cika. In a raka'a ta biyu yake a hakika, to kaga yanzu sallansa a hakika raka'a uku yake nan. To bayan yayi sallama zai tashi ya zo da raka'a ɗaya na ihtiyati. Wannan raka'a ɗayan in a hakika yana raka'a na biyu ne, ya gina akan cewa na uku yake saboda shakkan da yayi, to zai zo da wannan raka'a ɗayan. Wannan raka'a ɗayan ita za ta cike gurbin wannan sallah raka'a ɗayan da ta rage masa a sallah ɗin. Wannan shine abin da ya hau kansa. Dan haka zai tashi bayan ya gina akan cewa na uku yake, ya tashi ya zo da raka'a ɗaya ya sallama, to zai zo da raka'a ɗaya kuma ta daban, wanda a wannan raka'a ɗin zai karanta Fatiha ne kawai. Zai tashi ya kabbaran harama, ya karanta Fatiha, sannan sai ya yi ruku'u, sannan sai ya taso ya yi sujjada, ya karisa raka'a guda, ya yi sallama. To in yi wannan sallama ɗin shikenan sallarsa ta cika, ya zo da raka'a ɗaya. Kaga kenan in raka'a huɗu yake huɗu yayi a sallansa a hakika, lokacin da ya shakka akan uku yake ko biyu, a hakika uku yake, ya tashi kuma ya zo da ɗaya, to kaga sallarsa ta cika raka'a huɗu. In kuma a hakika yana na biyu ne, to kaga yanzu raka'a ɗayan da ya zo da shi a bayan yayi sallama shine zai zama cikon wannan raka'a ɗayan da ya rage masa a sallah. Wannan kenan zai zama cewa yanzu shi raka'a a kowane yanayi dai raka'a huɗu yayi, sawa'un a lokacin da ya shakkan a biyu yake a hakika ko kuma lokacin da ya sallan a uku yake a hakika, sallansa ta cika raka'a huɗu ba tare da wani matsala ba. Insha Allah ta'ala muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.